Ga wani sabon sirri don magance matsalolin 'yan sanda, ƙarar kotu ko matsalar maigida da ke takura. Hakanan yana aiki idan kana son samun soyayya daga wata mace. Sirri ne mai ƙarfin gaske. Abin da ake yi, ka rubuta ayoyin da ka gani sau 33 a kan farin takarda, sai ka ɗauko katim ka sanya murid ɗinka a cikinsa, ka saka shi cikin fatar maciji baki. Ka ɗaure laya, sannan ka binne a kusa kurwoyi huɗu, wato four corners. Bayan ka gama binnewa, ka karanta ayoyin nan sau 3333 a lokacin sallar asuba na tsawon kwana 5. Insha Allahu za ka ga ikon Allah. An sha gwada wannan aiki sau da dama kuma yana aiki.
A new secret for resolving problems with the police, court cases, or difficulties with a controlling husband. Maigida da ke takura. It also works if you want to gain love from a woman. It is a very powerful secret. What is to be done? Write the verses, ayoyin da ka gani, 33 times on white paper. Then take the khatim, seal or talisman design, and put your murid, desired outcome or name of the target, inside it. Place it inside a black snake skin, fatar maciji baki. Tie the charm and then bury it in the four corners. Kusurwoyi huɗu. After you finish burying it, recite those verses 3,333 times during the Fajr, Subh prayer time for a period of 5 days. Insha'Allah, you will see the power of God. This practice has been tested many times and it works.
Un nouveau secret. Pour résoudre les problèmes avec la police, les affaires judiciaires ou les difficultés avec un mari contrôlant, Maigida dake takura, de même, cela fonctionne si vous voulez gagner l'amour d'une femme. C'est un secret très puissant. Ce qu'il faut faire, écrire les versets Ayoyin Daka Gani 33 fois sur du papier blanc. Ensuite, prendre le khatim, sceau dessin du talisman, et y insérer votre murad, résultat désiré, nom de la cible. Le placer à l'intérieur d'une peau de serpent noir, fatar Maciji Baki. Attacher l'amulette, laya, puis l'enterrer aux quatre coins, Kusurwoyi huɗu. Après avoir fini de l'enterrer, récitez ces versets 3333 fois, 3333, au moment de la prière de l'aube, Subh Fajr, pendant une période de 5 jours. Inch'Allah, si Dieu le veut, vous verrez la puissance de Dieu. Cette pratique a été testée plusieurs fois et elle fonctionne.
سر جديد لحل مشاكل الشرطة، قضايا المحاكم أو مشكلة الزوج maigida الذي يضيق يكبل. كما يعمل إذا كنت تريد الحصول على محبة امرأة، إنه سر قوي جدا. ما يفعل؟ تكتب الآيات التي تراها 33 مرة على ورقة بيضاء، ثم يؤخذ الخاتم ويوضع مرادك، الاسم المطلوب، في داخله. يوضع في داخل جلد حية سوداء، fatar maciji baki. تربط التعويذة أو الحجاب laya، ثم تدفن في الزوايا الأربع، four corners. بعد الانتهاء من دفنها، تقرأ تلك الآيات 3333 مرة في وقت صلاة الفجر الصبح لمدة 5 أيام. إن شاء الله سترى قوة الله. لقد جرب هذا العمل مرارا وتكرارا وهو يعمل. هل تريد أن أترجم لك شيئا آخر؟
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka ‘yan uwa, muna tallata muku wato website namu wanda insha da dama muna faɗa. Wannan website ɗin ya shafi za ka iya shiga ka yi sayayya a ciki. Gashi mun sake ɗaura wani samfur na bidiyo yanda mutum zai yi rijista don wasu ba su fahimta ba da kuma yanda za su duba kayayyaki da suke so a ciki. Ga domain ɗin website ɗin shine gashi a sama ƙasan number wayana da na saka. Sannan kuka sa za ku shiga, ga nan yanda cikinsa yake. Idan kuka shiga akwai ɓangaren rijista, in kuma daman kana da account login za ka yi. To za mu shiga ɓangaren rijista domin mu nuna wa mutane a gurguje. Sai a kalli bidiyon har ƙarshe domin yana da matuƙar amfani. Za ku ga nan mun shiga ɓangaren rijista.
Farko za ka sa sunanka, na biyu za ka sa sunan mahaifi, sai kuma ka sa number wayanka. Bayan ka gama sa number wayanka, za ka kuma wato saka email naka. Bayan ka wato kammala sa email naka, za ka danna continue, zai kai ka feji na biyu wajen da za ka zaɓi ƙasar da kake, daga ƙasan Afirka ko Europe, kowane yanki. Za ku ga ga nan ƙasashe daban-daban, duk ƙasan da kake za ka yi selecting nashi. Da yake mu muna Najeriya, za mu yi selecting Najeriya, ga shi yanda kuke kallo. Za mu yi selecting na Najeriya. To bayan mun yi selecting na Najeriya, sai ka ƙirƙiri wato password. Za ku ga mun ɗan rufe wajen saboda tsaro. In ka ƙirƙiri password ka saka, sai kuma ka sake maimaita password ɗin. Bayan ka maimaita, sai ka danna register, direct zai shigar da kai. Insha Allahu ta'ala, mu da yake muna da account, yanzu mun je da mu yi login. Yawwa, ga shi mun yi login na account namu. Yanzu za mu shiga wajen login. Bayan mun yi login, ga shi ya shigo da mu cikin wato website ɗin. Akwai abubuwa da dama ɓangaren masu tambayan zobuna da suke so ko samfura wanda za su saya da sauransu. Ga zobuna nan daban-daban, duk da ba mu gama saka bayanai da farashinsu ba, amma akwai waɗanda mun sassaka farashinsu. Sai a duba da kyau wanda ya dace. Sannan akwai ɓangaren turaruka daban-daban da ake da buƙata, su ma ba mu kammala sa farashinsu ba. Akwai ɓangaren kuma wato magunguna namu da muke haɗawa, ɓangaren sabulun jalfu wajen kala huɗu da bayanansu, ga shi nan duka mun sassaka, nan ma ba mu gama sa sauran product namu ba. To sannan kuma idan wani buƙata personal kake da shi, a can ƙasa za ka ga wajen da za ka tuntuɓe mu zuwa WhatsApp. Bayan haka akwai masu tambayan mu application da dama suna wahalan samu. To ga waje da muka nuna da arrow ja ɗin nan, in kuka taɓa zai kai ku cikin ɓangaren application da muka ɗaura na saman nan, ɓangaren sa'o'i, sai na sarigu da kuma ga sunan dai daban-daban. Kuma na san na yi bayanin su a bidiyoyin. In mutum na so zai sa email nashi ne downloading, ya danna gun downloading nan, sai ya yi payment na 5,000, direct zai kai shi, yana biya zai kai shi wajen da zai yi downloading na application ɗin. Kuma kamar haka in ka biya ko ta Opay ko ta wani wuri, direct kana gama biya zai kai ka inda za ka yi downloading na application. Sannan akwai ɓangaren littattafai, ana yawan tambayan mu, shi ma ga shi nan a cikin ɓangaren littattafai ne PDF, wajen littattafai 1,000 ne ba mu gama ɗaurawa ba. In za mu ɗaura har 10,000 ma. Amma yanzu muna so mun gama ɗaura 1,000. Ga shi kowane irin littafi kan nashi ne, ɓangaren littattafai da muka koyar ne, a ɓangaren littattafan mu da muka rubuta ne, ɓangaren littattafan asararu ne, hatta wasu littattafai masu wahalan samu duka za a same su a wannan waje bi'iznillahi ta'ala. Kuma kowanne za a gani da ɗan haɗe yanda ake biya. Za ka sa email naka sai ka danna downloading. Idan ka biya zai ainihin wato kai ka shafin da zai direct zai kai ka wajen da za ka yi downloading na littafin, direct ma zai fara ma downloading. Insha Allahu ta'ala ga su nan daban-daban daban-daban. Mun ɗaura yanzu wajen 370 littattafai ɗin. Mun gama za a ɗaura dai littattafai daban-daban da masu wahala, kuma ba iya littattafan asrar ba, har da wasu littattafai insha Allahu da muka ga ake yawan tambayan mu suke wahalan samu. Za mu ɗaɗɗaura su bi'iznillahi ta'ala nan gaba. To amma yanzu muna kan ɗaura na asrar ne da yake shi ne fannin mu. Kamar yadda kuke ga yadda nake gwada, in ka sa email naka nan. Idan ka danna, ka gama sa email naka, ka danna download, zai kai ka wajen da za ka yi payment. Da yake akwai ɗan matsalar network kaɗan, in ka yi payment zai wato fara ma downloading na littafin direct insha Allahu ta'ala. To haka tsarin wato kowanne yake. Bari mu kuma kowane littafi za ka ga akwai bango da muka sa. A bangon za ka fahimci sunan littafin da kuma fejinsa da kuma na nawa ne. Domin yi su namba namba don kada ya rikitar da mutane. Akwai ɓangaren makarantar mu kuma online academy, gashi nan, wanda shi ma muna kan gyare-gyaren ɓangaren ɗin ba mu gama ba.
To amma ga yanda tsarin yake, in mutum ya yi payment karatun na wata 3 ne, direct zai kai shi ya yi downloading na wato gun da zai shiga ya samu karatuttukan gaba ɗaya. Insha Allahu a kowane fanni mutum ya shiga, to zai zama ƙwararre. Class wajen guda 16 ne insha Allahu. Sannan akwai ɓangaren videos na asrar manya wanda ba mu fara ɗaura su ba su ma. Sannan akwai ɓangaren audio, shi ma ga shi a ƙasa. Ya shi ma ba mu mun ɗaura ɗaya dai tukunna, muna kan gyare-gyare. Insha Allahu ta'ala in muka gama ɓangaren su za mu zo mu sake muku bayani. Sannan bayan haka akwai option na ƙasa guda shidan nan. Na tsakiyan nan wato wajen rubuce-rubucen sirrika ne muhimmai da bayanai da muke yi. Yanzu mun fara saka bayanan burjai, kowane burji daga kan Himlu har zuwa Hut, kowanne da bayaninsa cikakke. In mutum ma ba Hausa yake ji ba, zai iya kwafi nasu ya je ya fassara zuwa yaren da yake ji domin ya fahimta. Sannan ɓangaren kuma section, mun saka ɓangaren binciken burjai. Za ka iya shiga wajen ka bincika burjinka ko na wani ɗan uwanka ko na wani naka, duka dai a wurin. In ka sa ka danna sakamako. Sannan kar ku manta akwai yana wato canza yare wurin duka, za ka iya sa Larabci, Turanci da sauransu. Sannan ɓangaren bidiyo da kuke kallon nan zai kai ku direct YouTube channel namu ne domin wato ku kalla wasu bidiyoyi muhimmai da sirrika daban-daban da muke bayarwa. Insha Allahu ta'ala kun ga ga su nan yanda yake nunawa, suna nan kala-kala daban-daban, bidiyo sun fi 700 yanzu da muka ɗaura a kan YouTube channel namu. Sannan waɗannan channel guda huɗun ma duka namu ne. Insha Allahu su ma za mu zo mu fara aiki a kansu. Mun ɗan huta ne na kwana 2. Sai kuma ɓangaren wato contacting, ga shi nan. In kana da wani matsala za ka iya tuntuɓar mu ko ta Twitter account namu ko ka rubuta message ka turo mana. Yawwa, sai ɓangaren wato delivery shipping, idan ka sayi kaya a ciki ko turare ko zobe za a aika ma, to za ka shiga ɓangaren delivery nan, sai ka cika information naka, kana cikawa ka danna submitting order a ƙasa zai kai ka direct WhatsApp namu. Sannan a Najeriya kake, saboda matsalolin direbobi da muke fuskanta da rashin aika kaya da wuri, ana samun delay, muka sa kwana 7 a Najeriya kake, insha Allah a cikin sati ɗaya kayanka zai zo. A ƙasashen Afirka ne kuma a sati 2, idan kuma a wasu yankuna ne wanda ba Afirka ba kwana 21. Sannan kuma ga ɓangaren email ɗin can na sama, shi kuma in kana da wata buƙata personal ne, za ka iya tuntuɓar mu direct to WhatsApp, ka faɗa mana buƙatanka da kuma abin da kake so da matsalolinka, sai mu san yadda za a yi a shawo kansa. Insha Allahu ta'ala. To haka dai a taƙaice bayanin site ɗin kenan. Kun ga abin da za ka danna zai kai ka WhatsApp namu. Ƙwarai kuwa. To mun tsara shi dai yanda duk dai mai mu'amala da mu zai ji zai samu sauƙin mu'amala da mu ba tare da wahala ko samun tangarɗa ba, bi'iznillahi ta'ala, masha Allah.